Sunana Fati Abubakar, wacce aka fi sani da Fati Shu'uma. Dan ganin fina-finai na ingantattu, sai ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, Al-Mubarak International Film Production.
To, ni zan tafi. Abin da nake so in ƙara tunasar ma shine matsayin Amina a gurina. Kar ka sake ka fifita wata a kanta. Ka ɗaga ido nan ka kalle ni. Wallahi, duk ran da na ji labari mutuncin Amina ya zube a cikin gidan nan ko, sai na yi kace-kace da naka. Amina, ki riƙe girman ki, kin ji? Yawwa. Ke ma ki riƙe ƙanƙantarki, saboda akwai matsala idan na ƙasa ya ƙi ya bi na sama.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure.
Amarya ran gida. To ni zan fita yanzu. Amma me ya kamata in taho miki da shi? Na kamar ranki a ɓaci. Haba amarya ta, ba farana ce ta ɓata rai ba yanzu. Dan Allah ki saki ranki.
Gaskiya akwai matsala a baka.
Ta me?
Gaskiya mahaifiyarka ba ta sona kwata-kwata.
Baki fahimci Umma ba ne. Me zai sa Umma ta ƙi ƙaunar ki? Ita Umma tana da saurin sabo ma. Ke dai ka shigo gidan yanzu, a hankali za ta fahimci ki. Kuma abin da nake so ki gane, soyayyarta da Amina. Kin san mahaifiyar Amina aminiyarta ce kafin ta rasu. To kuma tun da ta rasu ta ga cewa ta zama marainiya, shine take nuna mata wannan ƙaunar saboda tana tausaya mata. Amma ke ba wai ba ta son ki ba ne. Da Allah kar ki kawo wannan tunanin. Haba.
Gaskiya Abubakar akwai matsala.
A'a, da Allah na ce miki babu. A'a. Matsalar me? A nan gidan? Ai matsala ma ba ta shigowa nan gidan. Bari in je, me zan kawo miki?
Sai ka da abu mai daɗi kawai.
Za ki ci kaza? Ga bakin cin kaza. Ga, to amma kin san akwai gasasshiya, akwai soyayya.
Mai daɗi kawai za ka kawo mu.
Allah.
Wallahi.
To shi kenan. A haɗo da kifi?
Ni dai dan Allah ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
Lafiya, Dr. Amin? Me yake faruwa?
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa ne?
Yanzu madan ta yi min waya, mahaifiyarta ta yi hatsari a hanyar Abuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma maganar da nake ma ta mutu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya gafarta mata.
Zan fita.
A'a, ai ban ga ta zama ba ni ma. Sai mu shirya mu je gaba ɗaya, amma zan bari in canza kaya ko?
Mu je.
Mu je can room sai in sa kayana sai mu ƙarasa.
Dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri. Na rantsi miki da Allah satin nan wallahi tallahi, wallahi ba zan saɓa miki ba. Wallahi a satin nan zan kawo miki kuɗi. Na yadda, na ji. Eh, ba zan saɓa ba. In Allah ya yarda ba zan saɓa ba. To shi kenan, sai kin ji ni. Taɓija, wallahi dole a ci kasuwar sama. Me ya faru?
Me ya kai ki ɗakin mijina ba girkin ki ba?
Yanzu babu hali in shiga ɗakin mijina sai ranar girki na, to mantuwa na je ɗaukowa.
Kika je ɗauko menene? Ba ki da hurumin da za ki shiga cikin ɗakin shi ba tare da girkin ki ba. Me a hannunki?
La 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 la.
Barauniya. Sata?
Ba ni kuɗi na.
Ya sunanki? Jamila.
Abin da kika fara yi kenan? Sata? Wannan kuɗin in kin ya da hannunki, to sai dai in mai shi ya zo ya ce ba nashi ba.
La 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 la, wallahi tallahi na fi ƙarfin in zo gidan nan muku sata, saboda ni ba matsiyaciya bace irin ki ƴar talakawa. Ba ni kuɗi na danna.
Na ji ni ƴar talaka ce, amma ba na sata. Gashi na kama ki dumu dumu kin yi sata.
To na rantse da Allah idan kika
Baroniya, baroniya.
Wallahi wallahi sai na miki rashin mutunci, na rantse da Allah kuwa. Zo ki bani kuɗi na. Zo ki bani kuɗi na.
Kin gan su, in kin isa ki karɓe su, ki ga yadda zan ki gaggala ki a nan wajen. Ko kunya ma baki ji ba, kalle ta.
Shi mai hannun ɗauka an ajiye ya ɗauke. Mai zuciyar kishi dole a ganta nan take. Ita ijiya ba ta gani sai in tana farke.
Amma alaikum salam.
Amina.
Na'am, sanda zuwa.
Kina ciki ashe?
Ina ciki.
Masha Allah. Amina, to ya gidan namu?
Alhamdulillah.
Na ga kuɗi a hannunki yau dai, da alama na shigo a sa'a har kyauta za a mun kenan.
Amaryarka Jamila ce ta sato shi a cikin ɗakinka. Kuma ta dage akan cewa wa'annan kuɗinta ne. Ni kuma na karɓa na ƙi bata, na ce sai in ka da na tabbatar da cewa ba naka ba ne sannan zan bata.
Kin ƙirga kuɗin kin ga nawa ne?
Ko kaɗan ban ƙirga ba.
Dukkan alamu sun nuna wannan kuɗi na ne. Domin wannan kyauran da yake jiki ja da su na gane su ban sunan.
Gani?
Jamila, Amina ta mun bayani. Ta ce ta ga kin shiga ɗaki na kin ɗauko wannan kuɗin wanda kuma sun nuna alaman nawa ne. Shin abin da ta faɗa gaskiya ne?
Ban gane ba.
Ban gane biki gane ba. Kuɗin da kika sato a ɗakin shi ba ga su ba ko ba su ne ba?
A'a. To yanzu sharrin sata za a fara mun? Lakabin sata za a fara jifana da shi a cikin gidan nan?
Ai ba magana ce ta zargi ba. Abu ne ta faɗa na kuma tambaye ki inda wani abu sai ki bayani a kansa.
Amina, duk abin da zaki da makircin da zaki don ki kore ni a cikin gidan nan, ni na yadda ni ban hana ki ba, amma dan Allah dan Annabi kada ki min laƙabi da sata. Kada ki ɓata min rayuwata, ki dinga jin tsoron Allah. Kawai dan kuma aure ya kawo ni gidanki, kawai sai ki dinga min sharrin sata?
Ke? Ko kunya ma ba kya ji?
Ta ce maka ta ga kuɗi a hannuna. Ni yau ba girki na ba. Me zai kai ni ɗakin ka? Kuɗin nan kuma ban san inda ka ajiye su ba. Me zai saka in je in ɗauka? Ta ya aka yi ma na shiga ɗakin har na ɗauki wannan kuɗin? Wallahi tallahi ni ban ɗaukan maka kuɗi ba, kuma ban san inda kake ajiyan kuɗinka a gidan nan ba.
Wallahi, wallahi tallahi daga ɗakinka ta ɗauko waɗannan kuɗin. Kuma ta faɗa min cewa kuɗinta ne, amma ka ga yanzu a gabanka ta canza magana.
Kunga, ban kira ku nan don ku yi cacar baki ba. Amina, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, Amina. Kada ki manta cewa yadda na auro ki na kawo ki gidan nan, ita ma auro ta ne. Kada ki riƙa zuwa da abubuwa wanda suka saɓa wa tsari da ƙa'ida da Allah.
Kana so ka gaya min cewa shar na yi mata?
A'a, gashi dai ta yi bayani a gabanki. Kin ji abin da ta faɗa, ai ba wai ni ne na ƙirƙiri wata magana na zo da ita ba. Ta faɗa kin ji.
Yanzu me kake nufi?
Duk wannan maganar ma a tattara ta a batta kawai. Ba tsayawa zan yi nan cikin ku ana kace na ce ba. Abin da nake so da ku, gobe ku shirya. Zan kai ku gidan Aminu, kun san mahaifiyar matarsa ta rasu. Ku je ku yi mata gaisuwa.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, Kan batun ƙarin aure.
Wallahi tallahi sai na yi maganin ki a cikin gidan nan, mu zuba mu gani.
Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure. Maganar kare mutum.
Wallahi tallahi in gaya miki ina da matsala, Saratu. Kishiya ce ta sa ni a gaba, ta ɗaga min hankali, ta hana ni sakat. Ke kin san me? Wallahi bi ganna da mutunci kwata-kwata, Saratu, abin nan ya damu raina. Yanzu dan Allah ya mi shawara me za a yi akai.
Ai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gobe za a yi maganin baiwa Allah nan. Wallahi ina da wani malami, aikinsa kamar yankan wuka, idan yayi ai an gama kawai.
Kai, amma na musifan jin daɗin wannan shawarar. Yanzu kin ga bai san na fito ba, bari in sauri in koma kafin ya dawo. Gobe yana sa kafa yana tafiya ofis zan fito in zo mu tafi.
To shikenan.
To na gode, sai kin ji ni.
Sai an jima.
Yawwa, na gode.
Oh, wannan al'amari haka daga yin aure ta sa ta a gaba, gaskiya wannan al'amari ba zai yiwu, wallahi gobe za ta ga abin mamaki. Caɓija.
Wallahi tallahi sai kin bani kuɗi na. Wallahi tallahi sai kin ban kuɗi na. Babu wani haƙuri da zan ƙara ji. Kawai ki bani kuɗi na ni. Ba zan iya ba, ba abin da zaki ƙara gaya min. Kawai ni ki ban kuɗi.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki rufa min asiri mana. Kin san fa gidan nan ba ni kaɗai nake ba, sai ɗaga murya kike. Ina da kishiya, idan ta zo ta ji wannan abin ai abin gori ne ni a wajena.
Kin san kina da kishiya shine ba za ki biya ni kuɗi na ba. Ni babu ruwana da wani kishiya ki, kawai kuɗin ki, kuɗi na kawai za ki bani ni.
Wallahi, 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 kin ga daga Allah ba wani, na rantse da Allah har cikin gidanki zan kawo miki kuɗin nan. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki rufa min asiri wannan dai karan dai ki taimaka mu, wallahi har gidanki zan kawo miki.
Wallahi ba zan fita in bar gidan nan ba. Kina cewa in fita in bar gidan nan, ba zan bar gidan nan ba sai na fita da kuɗi na.
Kaman yaya ba komai, kaman yaya me ke faruwa, kaman yaya shikenan ni ba zan yi baƙuwa ba sai an dinga tsatsare ni, ba abin da ke faruwa.
Me ke faruwa ne?
Dan Allah dan Annabi ki tsaya daga can. Shikenan ni ba zan yi baƙuwa mai magana ba ke ki dinga bibiya ta.
To idan na ji na fito laifi ne? Me ke faruwa baiwa Allah?
To shikenan ba wani abu ba ne, dan Allah je ki.
Wani abu ne ya faru?
Kuɗi na ta ci, kuma na zo ta bani kuɗi na kuma tana ta cewa wai ba ta da shi, in yi haƙuri, in yi haƙuri. Kimanin wata 2 kenan.
A'a, a'a, lafiya me nake ji a nan wajen ne? Me yake faruwa?
Matarka ce ta karɓi kuɗi na. 200,000.
200,000? Kika karɓa a hannunta? Me ta yi da kuɗin da ta karɓa naki?
Wai shagalin biki za ta yi da shi, akan sati 2 za ta biya ni. Gashi yanzu har wata 2.
Amara sarkin biki har da su bashi.
Amma a maganar shagalin biki ban baki isassun kuɗin da za su ishe ki komai da komai ba?
Ka bani wallahi saboda kuɗin ne suka zo suka yi kaɗan, kuma na ga hidima sun maka yawa, shi isa na ce bari in karɓa a hannunta, in ya so daga baya sai in biya ta. Ban son ƙara tambayan ka wani kuɗi ne.
Kuma kuɗi na ni jujjuya su nake yi, ina sana'a da su.
Shi yasa mana kika je kika yi sata 50,000 zaki rage bashi.
Wallahi tallahi Amina na fi ƙarfin nai sata a cikin gidan nan.
A yi sata a ci bashi don a je gidan biki.
Kuma ka gaya wa matarka ta daina min laƙabi da sata, wallahi tallahi na fi ƙarfin sata.
Allah ya sauke miki.
Kuma ai daga kya mijinki ban ce wani ya biya min ba ai.
Yar bashi.
Ke, wa ya sa bakinki a ciki? Kar in ƙara jin muryarki. Kina da account ke?
Ina da shi.
Ki tura mata account ɗinki. Zan sako miki kuɗinki. A yi haƙuri ko? Mun gode. Yanzu ke, yanzu
Sai kai.
iye sai na yi. To kin ga, ai ba nisa ta yi ba. Wallahi sai in kira ta ta karɓi kuɗinta. A ce za a biya har zan magana ki riƙa wani sai na yi? Sai in dawo da ita ta karɓi kuɗinta in fita in ba ku waje. Kina ganin ta ƙaƙƙarfa ce, ɗaga ki za ta yi ta riƙa saukewa.
Sunan kika ce Jamila go? Jamila, abubuwan naki akwai nasara a ciki, kuma za ki mallaki mijinki, za ki juya shi kamar waina a tanda. Sai ya zama tamkar ki ɗauke shi ki sa a cikin jaka ki zuge jakar da take hannunki. Idan ba ki zuge zip ɗin kin masa magana kin ce ya leƙo, bai isa ya leƙo ba.
Idan kika haɗo wanki kaf, za ki watsa masa ki ce wanke min, yi min shara, goge min falo. Za ki sha mamaki. Allah ne ya haɗa ni da ke dalilin Hajiya, kuma duk abin da yake so za a yi miki. Nan Hajiya ta fi shekara 10 tana zuwa gurin nan. Kuma kafin ku zo ma sai da ta kira ni a waya. Eh, babu damuwa insha Allah.
Yanzu ke Saratu kina da tabbacin cewa aikin nan zai yiwu?
To, kina kokonto kika zo?
A'a, ai ba kokonto nake ba ƙawata. Kin ga mutumin nan malamin ki ne, ya miki ayyuka da yawa. Kin ga idan kika ƙara min ƙarfin gwiwa ai ba laifi ba ne.
To ba aikin da na ba wannan, ba aikin da na kawo wannan bawan Allah wanda bai iya min ba. Komai na kawo mishi sai ya min shi daidai.
To, ikon Allah kenan. Amma fa gaskiya ya ja min da yawa har 50,000 Saratu.
To ke ko in dai har da biyan buƙata me kuɗin?
Haka ne ƙawata, ke dai bari kuwa. Waye ganni ku na samu biyan buƙata, burina ya cika, ina wadaƙa ina mulki a cikin gidan nan. Waye ga na ɗebo kaya na ce a wanke min a gaban Amina.
Gaskiya ranar ni ma zan zo in sha kallo.
Ya ce min toran ki shi daɗe.
Ranar zan zo in sha kallo ni ma ina so in hakan ƙwarai da gaske.
Hajjiran ranar nan nake ƙawata.
Insha Allah ko za ki gani a nan.
Kina cikin ɗaki tun ɗazu abinki.
Gashi.
Ashe ka da.
Jamila, daga ina kike?
Wallahi nan bayan na tafi na ɗan zagaya gidan ƙawata ne.
Wa kika tambaya da zaki fito gidan wata ƙawar taki?
Yanzu yanzu nan fa na fita. Na ɗauka ba za ka dawo da wuri ba ne, shi isa na fita.
Ki fita tun ƙarfe 12? Gidan ɗaki na je an ɗauka zan daɗe ba.
Dala yi min shiru, zaman ki nake, me haɗin ki da ni?
Da ruwana har da tsakina. Ba zama na kike ba, shi da kike nashi zaman ga ke gashi nan.
To ni da yake zaman nawa, kin gayan cewa zaki fita?
Ka yi haƙuri, na ɗauka ba za ka yi fushi ba, yanzu ma na san ai ziga ka akai shi isa kake magana akai.
Ashe na isa kenan.
To ina so ki sani, ba a min irin wannan tsarin a cikin gidana, kin ji ko? A duk sanda za ki fita ki sanar da ni, idan na amince sannan ki fita. Ban zan taɓa lamuntar irin wannan tsarin da kika zo da shi haka kawai in kin ga dama ki sa ƙafa ki fita. Kar ki sake min irin wannan, kin ji ko?
Na ji, ka yi haƙuri, ba zan ƙara.
Ƙarin aure ya kun zamo ƙalubale.
Hello Umma. Kin ji ni shiru kwana biyu ko? Insha Allahu ki kwantar da hankalinki, nan da wasu 'yan kwanaki za ki ji ni. Kar ki damu. Ai yanzu yanzu na ma na dawo daga gidan wani malami, ya min alƙawarin cewa wallahi zai same shi a jaka, in ya same shi a jaka sai yanda na yi da shi. Kin ga kuwa ba ni kwana 2 kacal nan da nan za ki fara jina dan aiki zai fara ci. To shikenan Umma. Sai kin ji ni.
Ne da kika eh? Kin san ta me yake burge ni?
Sai ka.
Kin iya haɗa ti.
Allah ko?
Kina bin abubuwa daki-daki, a zuba wancan, a ɗauko wancan, a zuba, a zuba wancan, a natse.
Kaya na kawo ka wanke mu.
Ban gane in wanke miki ba. Me ya shiga cikin ƙwaƙwalwarki yau? Da ni nake miki wanki?
To yanzu din ma in ka ai ba laifi ba ne, duk cikin soyayya ne ai.
Kai, gaskiya ba kanki ɗaya ba. Me yake nufi da wannan? Da Allah kwashe mana wannan abin daga nan wajen.
Kaga, ka mun wanki zan gaya maka wani labari mai bala'in daɗi, zan maka albishir babba.
Amina, lafiya kuwa yau?
Ga shayin ka ko? Ba lafiya.
Jamila, ɗauke mana kayan nan daga nan. Wannan albishir za ki gaya mu?
In ka min wanki zan faɗa maka, in baka min wanki ba zan baka albishir ba.
Ƙyale albishir ɗinki, in ta yi tsami za mu samu labari, amma ni abu nake so da ke kwashe mana kayan nan daga kan nan. Da Allah tsaya.
Kai wanki.
Kin ji wani sabon salo kuma yau, Amina.
Sha shayi. Kwashe kwashenka. Albishir za a baka mai daɗi.
Anya kanta ɗaya kuwa?
Ka san irin albishirin da za a baka?
Ta riƙe albishir ɗinta.
Jamila, ina jinki.
To, gaskiya dai malam, kaga wannan aikin da kamun wallahi bai yiwu ba.
A'a, ba ki yi daidai ba. Duk sharuɗan da na gaya miki da abubuwan da ya kamata ki yi ba shi kika yi ba. Domin idan da shi kika yi ba za ki dace sai da ni aiki bai ba. Domin mata da yawa na musu irin wannan aikin, sama da mace 300, 400. Kowacce ta sa mijinta a jaka ta kunshe, ba wacce ta taɓa dawo min ta ce aiki bai ba sai ke Jamila.
Wallahi duk abin da ka bani wallahi daidai da daidai na yi su, komai da komai.
Ni yanzu zan miki aikin da kaina, in kuma ne miki wannan aikin na gama zan buga miki waya in gaya miki ki sheƙa masa mari. Idan ya rama to ina mai tabbatar miki da cewa har abada na bar sana'ar ɗabu.
Malam, kana ganin zai yiwu haka?
Mama faɗa sirrin kowa, amma da na gaya miki irin matan da suka zo gurin nan na kuma yi musu irin naki aikin da za ki yi mamaki, amma zan yi da kaina. In ya so na buga miki waya. Matsalar ki wancan karan ₦50,000 na ce miki, amma sai da kika yi raki. To ballantana wannan gagarumin aiki ne.
To malam, ni kuɗi fa ba matsala ta ba ne.
Gaskiya sai kin nemo ₦200,000.
Na kawo 50 ɗin nan yanzu malam, 200 nan in dai aiki zai yi malam, kar ka wahalar da ni in zo in baka 200 fa aiki bai yiwu ba. Kar ka wahalar da ni malam.
Jamila, ni ina miki alfahari kuma ban ma miki alfahari ba, na faɗa miki muddin na miki aikin nan na kammala na buga miki waya na gaya miki ki sheƙa mijinki mari irama ko wani abu ya faru, to in Allah ya yarda na bar sana'a dubu.
To shikenan malam.
Ah, ya kamata na tafi don da alama na so na makara. Wai ina Jamila ne? Ni fa ban ji ɗuriya ta faɗa zama na fito ina ta magana na ji shiru, lafiya kuwa?
Ni ma dai ban ganta ba yau.
Ba ki ganta ba? Ba ni jakar. Bari in shiga ɗakin ta in duba ta. Sai in ga ko lafiya lau.
Mijin Jamila.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale sai an jure.
Jamila?
A'a.
Lafiya ko me yake damunki?
Wala ba na jin daɗi ne. Zazzaɓi ke damuna kuma ina ta amai, kaina ciwo ke, ba na jin ƙarfin jikina.
To amma sai ki shigo ɗaki ki kwanta ki kaɗai. Me yasa baki gaya min ba tuntuni? To sannu. Dama yanzu zan fita. Abin da nake so da ke yanzu, tashi ki shirya. Sai mu tafi asibiti sai in miki wasu gwaje-gwaje. Tashi tashi ki shirya saboda ban da lokaci, ana jira na nima. Kin wani tsatsare da ido ko? Kina so ki ji ya aka yi? To za ki ji yanzu ai. Matata, ya kamata ma in daina kiran ki Jamila. Gwara in riƙa ce miki matata.
Lallai kam.
To, ga sakamakon awon da na miki da wanda su ma can suka yi na karɓo yanzu a lab. To, a'a. Wannan shine albishir ɗin da kike cewa za ki min dama?
Me ya faru?
So kike ki ce min baki san me ya faru ba? To gashi na gani. Har kike ɗebo wanki kike ajiye min saboda albishir ɗin. To ga na bi tawa hanyar da ƙwarewa ta na ga wanda yake so ki faɗa.
Na mi ban gane ba.
Sakamako ya nuna mana cewa kina da ciki.
Ciki. Ciki kuma?
Ƙwarai kuwa ciki.
Ciki kuma anya ne ka ƙara duba.
A'a. To, me zan ƙara duba? Ai awon da na miki ya tabbatar min da ba kokwanto nake ba cewa kina da ciki wata ɗaya. Mhm. Ni ban ga kina murna ba. Ya na ga kamar kin tashi hankalinki, ni ban ga abin tashi hankali a ciki ba.
Me zai saka hankali na ya tashi? Kawai tsoro nake ji an ce a wajen haihuwa akwai zafi.
Kai Jamila matata, kar ki zama daga cikin ragwayen matan nan mana. Me abin zafin na minti ɗaya ne fa. Shi kenan minti nawa an yi an gama.
Gaskiya ni dai sai dai kamar CS ba zan iya haihuwa da kaina ba.
A'a. Mm-mm.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm. Kawai ni CS za ka.
To mu yi addu'a Allah ya nuna mana lokacin lafiya sai mu ga duk abin da ya dace a yi sai a yi ko?
Amin ya Allah. Insha Allah.
To sai a kula min da shi sosai. Kin san kada a yi da yi min wasa da shi. Tun daga yanzu zan fara sa masa ido. In tabbatar ya zo lafiya.
To shikenan.
Ko? Tashi mu je in kai ki gida. Jamila.
Na'am.
Kin ga ana kallo ita ashe bacci take ta yi tun ɗazu. To tashi ki je ki kwanta mana. Kyawa zauna kina ta bacci a zaune?
Da Allah na manta ban gaya maka da wuri ba. Ina neman izini a wajen ka zan je gidan mu ƙanwar babata tana aurar da 'yarta.
Ƙarfe nawa ne bikin?
Misalin ƙarfe 10 nake son je don je in taya su ayyuka.
Ina ga ba damuwa sai ki je. Amma dai ya kamata ki je ki kwanta.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure.
Kin ga, ke ma in za ki unguwa, za ki biki ba hana ki nake ba. Ni ban taɓa hana ki ke ma in kika zo da naki uzurin cewa nake je ki.
Me na ce? Na ce me na ce? Ka ji na yi magana ne?
Eh, amma dai ko baki ce ba kina shirin cewa.
In na kalle ka laifi ne? To bari in kalli bango.
Da dai alama dai so kike ki magana to tun da kanki na ga kin tsatsare ni da ido. Gwara in gaya miki ke ma in biki ya taso ba na hana ki. Kin gani? Zuwa kike bikin ki ki shagalin ku ki dawo. Ya tsatsare ni da ido. In da ban magana ba ai so kike ki magana ki.
Amina! Amina! Amina!
Na'am.
Ko kun ba ƙofa a buɗe ne an shigo an ɗau min mota?
Mota kuma?
Na fita yanzu ban ga motata ba. Mukullin na fara duba a ɗaki ban gan shi ba, na fito ne zaton ko yana cikin mota. Na fito gaba ɗaya ban ga motar a waje ba.
Kana nufin baka san waye ɗauki motar ka ba?
Sai kin gaya min wa ya ɗau min mota.
Wacce ka fito daga cikin ɗakinta.
Kina nufin Jamila ce ta ɗau min mota ta fita?
To me a ciki?
Da izinin wa ta ɗauki mota ta ta fita?
Tambaya ta ma ta kake yi? Tambaya ta ma kake yi? Ai kanka ya kamata ka tambaya, ba ni ba.
Da ajiyar tawa a ciki?
To menene? Naga kayan Allah ai na annabi ne. Kuma daɗin zama shi ke sa a ce miji baba ko?
Da Allah. Kin ga in ina magana kina nuna min wannan abun ba komai ba ne, to zan huce a kanki.
Na shiga uku. To ni me na yi? Ni ɗauka maka mota na fita da ita? Ai ba ni zaka wuce akan nawa, sai ka kira ta ka tambaye ta ina take.
Amma da kika ji ta tashi motar ko za ta fita, me yasa bai kira ni kin gaya min ba?
Ni in ce me? Mace da mijinta.
Kin taba ganin na bata mukullin mota ta ne?
A'a, to ai duk a cikin so ne.
Da Allah ki daina min zancen banza zancen wofi. Magana so nake miki ko magana ta ɗau mota ta ba izini na ta fita?
Wallahi tallahi duk a cikin so ne. In ta san cewa bata isa ba ta ɗauki mota ka ta fita da shi ba ko? Ba komai, ai duk a cikin so.
Ku matsalar ku kullum ana magana kuna nuna kishi, ku ta ku matsala kenan. Sai ta san ta ɗau min mota ta fita a lokacin da nake da uzuri zan fita.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure.
A'a. Ina fatan dai ka same ta ko?
Wayan ma a kashe gaba ɗaya, ta kashe wayar.
A kashe? To.
Wai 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 ita wannan Jamilar haka kullum in an toshe nan ta ɓullo ta can, an toshe can ta ɓullo ta can. Ke a fuskar ki ma ban ga alamar kin nuna cewa abin da ta yi ba daidai ta ba.
To me abin damuwa? Ai abin Allah na annabi ne. Kuma daɗin zama shi ke sa a ce da miji baba ko?
Gaskiya in kina gayan wannan to zan huce a kanki.
Za ka wuce a kaina? Gani? Dokan ni?
Ba ku da aiki sai nuna kishi. Mutum ya zo da tasa matsalar, ku ta kanku kuke.
To me zan kalla ne a ciki? Tare fa na ganku. Ma ba ka san laifinta. To don ta wannan menene a ciki? Kai fatan Allah ya da ita lafiya.
Kin ga da Allah je ki sabga.
Ko baka ma ce ba yanzu zan tafiya ta. Dan a kicin nake ka kirawo ni. Yanzu nan zan bar nan wajen.
Ba ku da aiki sai kishi kawai. Za ta san ta ɗau min mota.
Ango na amarya.